Shin kana ganin kai cikakken musulmi ne ko kuma har yanzu akwai abubuwan da kake son gyarawa? A yau zan sanar da kai abubuwa guda 10 waɗanda za su zama maka mizani akan cikar musuluncinka. Kada ka wuce har sai ka ji na ƙarshe. Barka da zuwa shirin Musulunci Addinin Gaskiya. Su da yawan mutane suna ganin cewa kasancewarsu musulmi kaɗai ya isa, ko wannan sunan kawai ya ba su daraja ko wani girma. A'a, diba ɗan uwa, ga wasu siffofi guda 10 waɗanda za ka auna musuluncinka a kan kai cikakken musulmi ne ko ka rago da wasu ɗabi'u. Abu na farko, alaƙarka da Ubangiji, yaya dangantakarka da Allah take? Wannan yana nuna ingancin musuluncinka. Abu na biyu, riƙonka da sallah, yaya kake da alaƙanta kanka da sallah da iya yin ta da kuma kiyaye ta akan lokaci. Abu na uku, haƙuri. Haƙuri yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar mutum musulmi. Mutumin da ya rasa haƙuri a rayuwarsa tamkar yana yin watsi ne da musuluncinsa. Abu na huɗu, tawalu'u. Yaya ƙanƙantar da kanka zuwa ga Allah da kuma mutane? Me kake nunawa? Shin kai wani ne ko a'a kana ganin kai bawa ne wanda ya cancanci ya koma zuwa ga Allah a kowane lokaci? Abu na biyar, tausayi. Shin kana da tausayin ganin cewa lallai ka tausaya ma wanda yake cikin halin neman taimako? Ko a'a kai wadatacce ne, kana ganin ka wadata da kanka, ba za ka nemi taimako ba balle ka taimaka ma wani. Abu na shidda, gaskiya. Shin kai mutum ne mai gaskiya a yayin da kake magana ko a yayin da aka zo za a yi mu'amala ko wata kasuwanci a tare da kai? Musulmi na gari dole ne ya zamo mai gaskiya. Abu na shidda, amana. Shin kana da amana? Idan aka baka ajiya ko aka yi kasuwanci ko alƙawari da kai, kakan cika amana ko a'a kakan ci amana, kakan yi zalunci, kakan yi ƙarya? Abu na bakwai, jajircewa. Dukkanin musulmi dole ne ya jajirce akan ganin cewa ya tsayu akan bin Allah da kuma kiyaye haƙƙoƙin da yake tsakaninsa da Allah da kuma haƙƙoƙin da ke tsakaninsa da mutane. Abu na tara, alaƙarka da iyaye. Yaya kake? Kai mutum ne mai tarbiyya, mai ƙauna, mai nuna tausayawa ga iyayenka da'iman ko a'a kai mutum ne wanda kake saɓawa da kaucewa akan tarbiyya wanda ya dace ka kyautata ga iyayenka? Abu na 10 wanda shine shakundum, tsayawa akan gaskiya dimin da'iman. Waɗannan ababe ne da za ka auna imaninka da kuma musuluncinka da shi.